ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وأصدق الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya mai albarka, safiyar 29 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443. Jama'a, idan ba a manta ba, a wata shekara da ta wuce kamar haka muka ce za a fara tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci, sai kuma gashi Allah Tabaraka wa Ta'ala da ikonsa da kaddarawansa ya kaddara mun sake kuma haɗuwa a wannan wata ɗin, a cikin kuma wannan shekara ɗin. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana abin da muke gabatarwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ikonsa da kaddarawansa ya kaddara bana mu ne kuma za mu sake yin tafsiri a wannan masallaci ɗin, kuma dama an yi tsammanin haka. To amma Allah Tabaraka wa Ta'ala shine kaɗai ya bar wa kansa hikima na sanin menene yake cikin wannan hikima da ya sa har aka sake kuma maimaita tafsiri, kuma ni ne kuma na sake maimaita wannan tafsiri ɗin. Ubangiji Ta'ala ya karɓa mana abin da muke gabatarwa. ‘Yan uwa, kamar yadda dai aka sani, shi azumi na watan Ramadana, kafin Ramadan akwai ababe da suke dole mutum musulmi ya kiyaye su. Waɗannan ababe idan mutum ya kiyaye su, to da ikon Allah zai rabauta duniyar shi da kuma kabari da gobe alkiyama. Rashin kiyaye waɗannan ababe su ne zai sa mutum ya taɓe, ya yi hasara a duniya da kabari da gobe alkiyama. Daga ciki, mutum idan zai yi aiki ya manta da don waye yake yin wannan aiki ɗin. A dukkan lokaci da za ka yi aiki sai ka mance don waye nake yin wannan aiki ɗin, to wannan shine farkon taɓewa, in ji malamai, Allah ji kansu da rahama. In za ka yi aiki ka manta don waye nake yi, to shikenan ka hau matakin farko na taɓewa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu wanye lafiya.
So ikhlasi yana da muhimmanci a cikin ayyukar bawa. Dukkan lokaci da za ka yi aiki, ka ringa tunawa don Allah za ka yi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai karɓar wannan aiki ɗin. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala bai karɓa maka wannan aikin ba, da duk duniya za a yarda da kai akan wannan aiki ɗin, ka gane bayi da amfanin komai a gurinka. Na biyu, a lokacin da kake yin wannan aiki ɗin, ka kula da kyau kar riya ya shigo cikin wannan aiki ɗin, don kana iya ka fara aiki don Allah Tabaraka wa ta'ala, daga ƙarshe aikin ya rikida ya koma kuma ba don Allah ba tabaraka wa ta'ala. Shine wasu malamai suna tattaunawa dangane da shin azumi, riya na shigan cikin azumi ko riya baya shiga. Riya na shigan cikin azumi ko riya baya shiga. Wasu malamai suna ganin riya baya shigan cikin azumi saboda shi azumi kwata-kwata Allah kaɗai ne ya san waye mai yin azumin. Suka ce ga hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa kullu amal ibn adama lahu illa siyam, duk aikin da ɗan adam zai aikata nashi ne, illa siyam, sai dai azumi. Fa innahu li, Allah ya ce azumi nawa ne, wa ana ajizi bihi, ni ne zan saka wa mai azumi da ladar azuminsa. Ubangiji ta'ala ya karɓa mana azuminmu. A ababe da suke wajibi a kanmu daga yau zuwa gobe, abu na farko shine ma'ana kyautata niyyarmu. Mu kyautata niyyarmu in Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu azumin gobe, in gobe ne za a tashi, Allah mun yi alkawarin za mu yi wannan azumi ɗin kamar yadda annabinka sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Saboda ka'idan Allah Tabaraka wa ta'ala ne duk abin da ba a yi domin shi ba, sa'anar kuma abun ba a kan karantarwar manzonsa ba, Allah baya karɓar wannan aiki ɗin. Al-ikhlas wal mutaba'a. Abu na biyu, ihsa, kidaye kwanakin wannan Sha'ban ɗin. To yau muna bi a irge muna 29 yau, muna tsammanin yau za a fara kallon farko. So yau idan ba a gaba, gobe idan Allah ya tashe mu ba buƙatar sai ka saurara za a duba ko ba za a duba ba, don wata baya wuce kwana 30. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in gumma alaikum fa akmilu iddata sha'ban 30 yawma. Idan wata bai bayyana gare ku ba, to sai ku irga kwanakin Sha'ban kwana 30, sanar sai ku tashi da azumi a ranar 1 ga watan Ramadan. Sa'an nan abu na uku, kwana da wannan niyya ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yubayyit siyama min al-laili fala sawma la. Duk wanda bai kwana da niyyar azumi ba to bai da wannan azumi ɗin. To saboda haka sai mu kwana da niyyar za mu tashi da azumin watan Ramadan. Wannan su ne ababe manya da ya kamata mu sa a gabanmu. Sa'annar wasu malamai suna karawa kafin Ramadan mutum ya duba menene zai yake tsammanin zai taka masa birki a Ramadan, a azumtan azumin watan Ramadan ɗin shi. Shi yasa za ku ga kamar wasu ƙasashe suna da tsari a idan mutum yana jin kamar bai gamsu da lafiyarsa ba, kafin Ramadan zai tafi aje a yi masa general check-up, saboda gudun kar yana cikin azumi, azumi ya zo ya tsaya. Tanadi wa watan Ramadan. Sa'annar a cikin watan Ramadan har yanzu sukan shirya a kaman timetable na ibadu da za su gabatar, saboda ibadan ya zo musu da sauƙi, Sa'annan kuwa su mori lokacinsu, duk abun da ka shirya shi za ka fi moran shi. Amma duk abun da baka shirya shi ba, kawai ka ce bari sai ya zo sai in yi shi, to lallai wannan abun za ka ga idan ya zo ɗin wani abun zai iya zuwa ya shigo cikinsa, kuma sai ka ga ya tarwasa wannan abin da kake so ka shirya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. A ‘yan uwa, mu dinga yin addu'a Allah ta'ala ya sa mu ga wannan Ramadan ɗin, kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon azumtan azumin nan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da al'umma. A kai sai insha Allahu ta'ala za mu ɗaura, muna cikin Suratul A'raf. Suratul A'raf ita ce sura ta 7 daga jerin gwanon surorin Alkur'ani mai girma. In ban manta ba dai mun saya kan aya ta 144 ne. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, qala ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari dangane da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana da Annabi Musa kai tsaye. Allah ta'ala ya ce masa, ya Musa, ya kai Annabi Musa alaihi salam. Wannan Annabi Musa sunan shi ya maimaitu a cikin Alkur'ani mai girma har kusan so 136. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira sunan Musa Musa a cikin Alkur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Musa inni stafaituka, ya Musa ni ne na zaɓe ka, ai ikhtartuka, ni ne na zaɓe ka, alan nasi akan mutanen zamaninka, bi risalati da sakonnina, na baka attaura, na kuma baka alfurqan, na baka attaura da kuma saƙonni da suke cikin attaura ɗin, wa bi kalami, kuma na zaɓe ka a cikin manzannina, ka zame kai ne manzo da kake magana da ni kai tsaye ba tare da wato mala'iki a tsakaninmu ba. Wannan zaɓi da Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa Annabi Musa alaihi salam, sai Allah ya ce masa, to amma hikiman da ya sa na maka wannan zaɓin, fahuz, ka karɓa ma ataituka, abin da na baka na falalan nan, ka karɓe shi da hannu biyu ka gode mini, wa kun mina shakirina, ka kasance daga cikin masu godiya, masu gode wa ni'ima ta akan wannan ni'ima da na baka. To ku duba Annabi Musa alaihi salam shi ya kasance kalimullah, mai magana da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ba tare da wato mala'ika ba. To waɗannan ni'imomi guda biyu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, Allah ya ce fakhuz ma ataituka wa kun minash shakirina, ka karɓa abin da na baka, sanar kuma ka kasance daga cikin masu godiya. Wannan aya tana karantar da mu dukkan lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka ni'ima, to ka karɓi wannan ni'iman, ka yarda ni'ima ce, to shine abu na farko da Allah yake buƙata a gwajenka. Allah ya baka hankali, ka yarda hankali ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta yaya za ka yarda? Shine ka ba wa wannan hankalin kula, Kuma ka ringa godiyar Allah Tabaraka wa ta'ala akan hankali da ya baka. Don in ka dubi halittun Allah, za ka ga halittun Allah da yawa waɗanda ya yi su ba su da hankali. Kuma idan a ƙarfi ne, za ka ga wani ya fi ka. Idan a ɗan zamantowa ɗan gata ne, za ka ga wani ya fi ka. Amma kai kana da hankali, shi bayi da. Allah ta'ala ya ce, ka karɓi abin da muka baka, wa kun mina shakirina, ka kasance daga cikin masu godiya. Wannan yana daga cikin ka'idar Allah Tabaraka wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode wa ni'imata sai in kara muku. To wala in kafartum shine mafhumul mukhalafa. In kuka kafurce wa ni'imata, inna azabi la shadid. Azaba ta fa tana da sanani. Azabar Allah Tabaraka wa ta'ala kuwa yana iya yi muku azaba a nan gida duniya, sa'annar kuwa azabar ta yi na so ta bi mutum gida lahira, sa'annar kuma mutum ya wayi gari cikin waɗanda suke taɓaɓɓu hasararru. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sare mu. Azaba na Allah Tabaraka wa ta'ala a duniya shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka ni'imar ka ga ni'ima ce, amma ka gagara godiyar ni'ima ɗin, ita ma nau'i ne na azaba. Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka iyali, amma sai ka gagara riƙe wannan iyalin yadda addini ya karantar. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Shi yasa za ka ga wani Allah ya bashi ‘ya'ya, wani kuwa inda za a nemi ‘ya'yan nan da dukiyar duniya kuma a ce duk dukiyar mallakansa ne, zai ɗauki dukiyar nan ya bayar a bashi yaro mafi lalaci daga lalatattun yara, wallahi zai karɓa. A bashi yaro a ce wannan yaron jini shi ne, da mafi duk arzikin duniya zai iya ɗauka wannan arzikin ya bayar saboda ya mallaki yaro mafi lalaci daga lalatattun yara. To kai kuwa gashi Allah ya hore maka su uku, huɗu, biyar, sai ka ga a wannan lokacin a zuciyarka ma kana raya cewa wannan yaran fatakura ne a gare ka. Haka ne jama'a? Sai ka ga wani yana jin cewa wannan yara ɗin takura ne a gare shi. Kai, ai na yi wa kai na ganganci, da ban haifi yaran nan da yawa ba. Wallahi akwai wanda yake faɗan wannan magana ne. Wannan yana daga cikin al'ada, daga cikin al'adan Yahudawa, wadda Kur'ani kwata-kwata bai yadda da wannan ba. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi magana akan haihuwa, Allah ta'ala sai da ya ambaci haihuwa cikin wato baiwa da Allah yake yi wa mutum. Allah ta'ala ya ce, lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u zukura, aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u akima. Allah ya ce mulkin sammai da kasa na Allah ne. Aw yuzawwijuhum, ko kuma idan Allah ya ga dama sai ya haɗa musu zukura, wato yaran maza da mata, wa yaj'alu man yasha'u akima, wanda Allah ya ga dama kuwa sai Allah ya bar shi fakarari bai haihu ba kwata-kwata. Kuma daga annabawan Allah ka duba, sai da Allah ya buga misali da annabawansa tukunna. Daga cikin annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala akwai wadda annabawan ‘ya'ya maza ne zalla Allah ya ba su. ‘Ya'ya maza ne zalla Allah ya ba su. Annabi Nuhu alaihi salam Allah ya ba mu labarinsa a cikin Alkur'ani, amma babu inda Allah ya gaya mana ya haifi ‘ya'ya mata. Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma Allah ya ba mu labarinsa, amma babu inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin ya haifi ‘ya'ya mata. Haka Annabi Lut alaihi salam Allah ya ba mu labarinsa, Amma kuma bai ba mu labari yana da ‘ya'ya maza ba. Kaga waɗancan annabawan ya ba su maza zalla, waɗannan kuwa ya ba su mata. Annabi Muhammad kuwa sai Allah ya haɗa masa maza da mata. Shine wa yaj'alu aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u akima. Wanda Allah ya ga dama sai ya maida shi fakarari, sai ya zamanto bai haihu ba. Kai wani annabin ma da Allah ya tashi ba mu labari ko aure annabin bai yi ba, kamar annabi Yahaya, kamar annabi Isa alayhi salam, Allah bai ba mu labarin ko aure sun yi ba. Wannan jarabawa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya baka abin da yake so kuma ya hana ka abin da kake so, don ya ga za ka gode masa ko dai za ka kafurce masa. Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya baka haihuwa to ka karɓe shi a matsayin wato ni'ima, sai ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan ni'ima ɗin, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kara maka akan wannan ni'ima ɗin. Me kari da Allah zai maka? Wani yana tunanin cewa idan ya samu haihuwa ya yi godiya wa wannan haihuwa ɗin, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kara masa yawan ‘ya'ya ne. A'a, Allah idan ya ga dama sai ya kara maka arzikin da za ka iya riƙe wannan yaran, ya baka basira da baiwa na yadda za ka iya tarbiyyantar da wannan yaran. Wani malami yake ba da labari, wani mutum ne ya haifi yara guda uku ne ko biyar, ya je da su bookshop, ya je da su afwan shopping complex haka nan, ya je za su ɗanyi sayayya haka. Yaran kowane yaro idan ya zo zai ɗauki abu sai ya ce amma ka'idan kar ka yadda ka ɗauka daga naira kaza zuwa sama. Yaransa guda uku ne ko guda biyar. Shikenan yana nan cikin sayayyan nan, yaran nan da suka ɗauki kayayyaki sai ga cewa yaran nan sun ɗauki kaya na kusan salarinsa na watan har da wata wata mai kamawa. Yara da ba su wuce biyar ba. To a wannan lokacin sai sun koyar da kansa. Shaiɗan a wancan lokacin tunanin da yake gaya masa, kai, gwamma ya fara family plan tukunna, saboda yaran nan sun yi yawa gaskiya. To yanzu ma sun cinye salarinsa. Yana zaune a gwajen yana wannan tagumin, sai ga wani ya shigo da yara. Yaran da suka shigo yara mota guda cif ya shigo da su. Kasan yara in za a tafi wani ma akan wani zai zauna. Suka cika mota, wasu kuwa sun zo su kuwa motansu daban, ya ga mota uku duka yaran mutum ɗaya ne. Da suka zo, takalmi ɗaya da yaro ɗayan ya ɗauka ya ninka salarinsa na wata uku. Kuma da ya ɗauki wannan takalmin, baban ya ce, to kai kuma iya takalmi kawai za ka ɗauka, ba za ka kara ba? Ka duba yaran can gaba ɗaya, abinda suka ɗauka salarinsa na watan nan da wata mai zuwa, amma yana tagumi. Ga wani kuwa yaro ɗaya ya ɗauki salarinsa, salarin shi wancan mutum na wata uku, kuma baban har roƙon shi yake ya kara. Shi ne ya zo ya ɗan lallaɓo gefe yake gaya wa wannan mutum, ya ce, Alhaji barka da wuni. Ya ce masa, an wuni lafiya? Ya ce, wannan yaran dan Allah duka yaranka ne? Ya ce, ya ƙwarai, ai yayun ma ba su zo ba tukunna, su da kansu za su zo su kai, da kansu za su zo su ɗauki nasu. Sai ya koma gefe ya ga, ya fahimci cewa lallai idan ka ga Allah ya baka yara, to akwai hikima a ciki. Duk lokaci da Allah ya azurta ka da zuriya, to a wannan lokaci wannan zuriyan Sai kai gode wa Allah a kai, to sai ka ga Allah ya buɗa maka hanyar da za ka samu dama ka tarbiyyantar da waɗannan yaran, hanya da za ka samu dama ka riƙe waɗannan yaran ba tare da ka je ka yi bara a waje ba. Hanya na uku, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka dama waɗannan yaran su ringa jinka a matsayin kai ne mahaifi a gare su. Akwai wasu yara a gida, amma wallahi ba su yarda cewa babansu shine babansu ba, saboda idan zai fita sallah ba zai taɓa ce musu su fita sallan ba. In zai je kasuwa ba zai ɗauke su ya kai su kasuwa ba. Idan zai je karatu bai taɓa tura su je karatu ba. Duk abin da suka yi a wannan gidan kawai suna rayuwa ne a karan kansu, suna cin gashin kansu. To wannan yaran za su tashi amma ba za su san cewa kai ne mahaifinsu ko ba kai ba ne. Kar ka ɗauki cewa yin cefe ne kawai a gida shine wazifa naka, shine aikin da Allah ta'ala ya halicce ka domin shi. To me alakar wannan aya da bayani da muka yi na zuriya? Saboda zuriya ni'ima ne daga cikin ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi wa al'umma. Dukiya, kuɗi, ni'ima ce daga cikin ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi wa mutane. Idan Allah ya baka dukiya, godiya wa wannan ni'ima da Allah ya yi maka na dukiya shine ka ɗauki dukiyar ka sarrafa ta a tafarkin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Ka ɗauki dukiyar ka sarrafa ta a ta inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Inna Allah yarda lakum salasan wa yaskhatu lakum salasan, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillah wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum wa yuskhatu lakum salasan, kila wa kala wa kasratu su'ali wa ida'atul mal. Allah Tabaraka wa ta'ala in ya baka dukiya, to ni'ima ce. Sarrafa dukiyar ta hanyar da Allah yake so, to ita ma ni'ima ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka, kuma ni'ima ce mai goyon ni'ima. Idan Allah ya baka dukiya kana sarrafa dukiyar ta inda Allah yake so, sai Allah ya kara maka. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Jama'a, mu duba ko da waya da yanzu muke rikewa, waya da muke rikewa ya ishe mu bala'i wallahi. Mutum ne zai ɗauki waya, zai iya subscribing ɗin, zai ɗura data a wayarsa, daga lokacin da ya sa wannan datan har datan ta kare, bai kalli abin da zai jawo masa yardar Allah ba ko so ɗaya. Alaisa haza minan nikma? Wannan ba nikma ba, azaba ba ne? Azaba ce, jarabawa ce a kan shi. Wayarka za ta iya tafiya da kai wuta, saboda Allah ya baka ita ni'ima ce. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Inna Allaha ahabba idza an'ama ala abdihi ni'ma an yara asara ni'matahu alaihi. Allah yana so idan ya ni'imta wa bawa ni'ima, to yana so ya ga alamar wannan ni'ima ɗin. Ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi aikin alkhairi da wannan ni'ima da Allah ya maka. To idan Allah ya baka arziki, ka gode wa ni'imar Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kara maka akan wannan dukiya da ya baka. Allah ya baka waya, to ka sarrafa wannan waya ɗin, ka kira, ka sadar da zumunci da wannan waya ɗin, ka gode, godiya ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya baka waya, ka yi amfani da wannan wayan wajen sulhunta tsakanin mutum biyu da suka ɓace. Ka yi amfani da wannan wayar wajen ganin karatuttuka na maluma saboda ka amfani kanka. Ka yi amfani da wannan wayan wajen wato ganin lokaci na sallah, ka fita sallah da wannan. Wannan ni'ima ce daga gare ka, in ka yi amfani da shi sai Allah ya kara maka. A lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta ka da waya, sai ya zame kana kallon wasu fina-finai, kana kaza da kaza. Abin da ka ɗauka kawai shine saɓawa Allah Tabaraka wa ta'ala, to jarabawa ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai jarabe ka da wannan waya ɗin. Yana daga cikin ni'ima da Allah ya yi mana, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka addini, ka riƙe addinin nan. Fa khuz ma ataituka bi quwwa wa kun minash shakirina. Allah ya baka addini, to ka riƙe wannan addinin da gaske. Yana daga cikin godewa ni'imar da Allah ta'ala ya yi maka. Ku duba Annabi Musa alaihi salam, Allah ta'ala shi ya zaɓe shi, ya Musa inni stafaituka alan nas, ni ne na zaɓe ka akan talikan zamaninka, kuma bayan na zaɓe ka na sanya ka kana daga cikin waɗanda suke magana da ni, inni stafaituka alan nasi bi risalati, ni ne na zaɓe ka da manzanci, na baka manzo, ka zame manzo, kuma ulul, kana daga cikin ulul azmi minar rusul, sanar kuma na baka dama kana magana da ni ba tare da mala'iki ba. Sai Allah ya ce masa fa khuz ma ataituka bi quwwa, fa khuz ma ataituka, ka karɓi wannan ni'ima da na yi maka, wa kun mina shakirina, kuma ka kasance daga masu godiya. To idan Allah ya baka addini, ka gode wa wannan Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'ima da yi maka na addini. Yau idan ka dube mu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka addini amma baka san ma ni'ima bace a kanka. Ibnu Taymiyata al-Harrani ad-Dimashqi Abil Abbas rahmatullahi alaihi wa ala salafina salih yake cewa lokaci da aka kulle shi a Masar, aka ɗauke shi aka sa shi a cikin rijiya aka binne, aka ce ba za a buɗe shi ba sai ranar da ya mutu. Saboda da aka kulle shi, mutum 10,000 suke zuwa ƙofar kurkuku suke ɗaukan karatu a kowane safe. Sai aka ce to inda haka ne ai an kawo shi fursina, amma duk da haka kuma gashi alaman ana karuwa da shi. To a tona rijiya, aka tona rijiya aka sa shi a cikin rijiya. A cikin rijiya aka kulle shi sai ranar da Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Da aka karɓi rayuwarsa, malamai suka ce mutane da suka halarci janazansa sun fi mutum 300,000. Ka kimanta ko mutum 100,000 ne suka je janazan mutum yaya? Annabi ya ce idan mutum 40 suka halarci janazan mutum, ana masa tsammanin za su cece shi daga azaba. A wannan lokaci Ibnu Taymiyya da aka rufe shi a cikin rijiya cewa yake yi, wallahi lau alimal muluku, da sarakuna sun sani daɗin da muke ji idan suka kulle mu a kurkuku, da za su kore mu daga kurkuku su buɗe gidajensu mu shiga, su bar mu a cikin su kulle kawukansu a cikin kurkuku. Ya ce babu ni'ima da Allah zai yi wa mutum bayar ni'ima ta musulunci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa mutum ni'ima ya gane cewa musuluncin ni'ima ce. Kun fahimci maganar? Ma'ana bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ka a matsayin ɗan adam, babu ni'ima da Allah zai maka ya baka addini, ka riƙe wannan addinin kuma ka gane cewa addinin da Allah ya baka ni'ima ce, ka gode wa ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka. Ya ce babu ni'ima da Allah zai wa mutum gaba da wannan ni'ima ɗin. Shi yasa zaka ga ko da annabawar Allah godiyar ni'ima suke, alhamdulillahi alladhi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Saboda haka Allah ya baka addini, to ka yi riko ka rungumi wannan addini ɗin, ka dinga godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta yadda idan ana buƙatar a ga musulmi na kirki a ganka a cikinsu.
Idan ana nemar masu bin sunnar Annabi da gaske, ba a baki ba, a same ka daga cikinsu. Don kuskure da yau muke yi shine, za ka samu mutum yana cewa ni mabiyin sunna ne, amma wallahi in ka ɗauke shi mu'amalarsa, aikinsa gaba ɗaya, za ka ga babu sunnar Annabi a ciki. Ba sunna a baki ba ce, sunna ba a baki ba ne. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Faɗar sunnar ba a baki ba ne, a aikace shine sunna. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka wannan aya tana da alaka da babubbukar ni'imomi da yawa. Malamai suka ce idan muka dubi wannan aya, za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya maganar an fiskantar da ita ga Annabi Musa ne, amma kuwa ana nufin al'ummar Annabi Muhammad da ake karanta musu Alkur'ani, su ne ake kuɓan kunnensu, ake jan kunnensu, ake gaya musu tofa duk ni'ima da Allah ya yi muku, ku riƙe ta a matsayin ni'ima, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana son haka kuma ku kasance masu godiyar ni'imarsa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa katabna lahu fil alwahi, mun rubuta wa Annabi Musa fil alwahi cikin alluna na Attaura, wannan alluna guda 10 da muka rubuta muka ba wa Annabi Musa, wannan rubutun kuwa daga Sidratul Muntaha ne aka ɗauko shi. Mun rubuta masa min kulli shay'in, dukkan wani abin da Annabi Musa yake bukatan ya sani na addininsa, to mun rubuta masa a cikin wannan littafin Attaura, mau'izatan, don ta zame wa'azi, wa tafsilan, da kuma bayani filla filla, li kulli shay'in, ga dukkan wani hukunci da zai yi. Fa khuzha, Allah ya ce to ya Musa, fa khuzha bi quwwa, ka karɓi waɗannan dokoki da muka maka, bi kuwatin, da ƙarfi, wa amur ahlak wa amur qaumaka, ka umurci mutanenka, ya akhuzu bi ahsaniha, ya akhuzu bi ahsaniha, su yi riko da mafi kyawunta, ya akhuzu bi ahsaniha, su yi riko da mafi kyawun dokokin nan. Sa'urikum daral fasikina. Allah ta'ala ya ce da sannu zan nuna maka ƙarshen makomar waɗanda suke fasikai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu wannan ayoyi din. Insha Allah ta'ala gobe idan Allah ya kai mu za mu tashi a kawukansu. Kuma insha Allah ta'ala yau dai mun buɗe tafsirin ne, amma in Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe za mu fara karatu. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin wannan zama da muka fara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkaci wannan zama tamu, ya sanya albarka a cikinta. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ka nuna mana watan Ramadana kuma ka ba mu ikon azumtar wannan wata ɗin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu fara tafsirin mata. Tafsirin mata zai kasance kwana 4 ne za mu gabatar. Za mu fara ranar Alhamis, Juma'a, sanar Asabar da Lahadi. Wannan su ne ranaku da za mu yi na tafsirin mata insha Allah ta'ala. Sai dai ranar Alhamis da Juma'a tafsirin zai fara daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10:30 insha Allah. Sanar ranar Asabar da Lahadi daga 10 zuwa 11:30 insha Allah ta'ala. Wannan su ne tsari da za mu tafi a kai in Allah ta'ala ya so. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kuma abin da lafiyar za ta buƙata. Subhanakallahumma wa bihamdik. Na'am. Akwai rasuwa da aka yi a gidan Alhaji Gambo Bulama. Yanzu na ake sanar da ni cewa an yi rasuwa, akwai jikansa da ya rasu. Muna addu'a Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. Za a yi janazan ƙarfe na? Na'am, za a yi janazan da an juma kaɗan insha Allah ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su haƙuri na rashi da aka yi.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansa da rahama. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.